Kuma Turawa da makircinsu suna ƙoƙarin kullum nuna mana Musuluncin nan shine dalilin da ya sa muka ci baya, shi yasa muka lalace, muka shiga irin halin da muke ciki. Ni shi yasa nake ganin duk wani tsalle da za mu yi, sai mun dawo kan wannan, shine tushen al'amari. Wannan shi yasa halin rayuwarmu ya lalace, muka zama ba mu da bambanci da kafirai wajen cin amana, wajen algush, wajen sata, wajen zinace-zinace, wajen shan giya da sauran ayyukan fasadi da ɓanna. Ko a nan ƙasar, ka duba ka ga halin Musulmi, me bambancin su da kafirai wajen sata, sace kuɗin jama'a? Me bambancin su wajen cin amana da algush? Ya gangaro ƙasa har ya mamaye kowa, har mai sai da gyaɗa yaro ya iya ya sa ruwa-ruwa a ƙasa, ya sa masu kyau a sama. Ba maganan plumber za ka ɗauka aiki ba bai cuce ka ba, ba maganan mason za ka ɗauka ya maka gini. Jiya abin nan muke tattauna salo iri-iri na satar siminti. Ko an haɗa simintin da yashi, akwai yadda ake a sata. Yaushe muka lalace haka? Ina imanin yake? Bayan Manzo Allah sama na cewa la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda la. Ba imani ga wanda ba shi riƙon amana, ba addini ma ga wanda ba cika alkawari, ba shi da addini. In ya ce shi Musulunci yake, ba addinin Musulunci ba nashi bane. Duk mai yin addinin Musulunci ba za a same shi yana yin haka ba. Irin halin da muka shiga ciki kenan. Ba tare da tsawaitawa ba, mun fi kowa fahimtar irin halin da muke ciki, wanda ya jawo mana bala'in da muke ciki da rashin kwanciyar hankali da lalacewa. Sai kuma ake amfani da mu mu kashe junanmu, mu halakar da junanmu. A duk duniya abin da ke faruwa kenan, har a nan ƙasar. Ka duba Syria, Musulmi ke kashe Musulmi. Ka duba Iraq, ka duba Afghanistan da Pakistan. To duka irin waɗannan abubuwa haka suke faruwa. Ka duba Lebanon, ba Turawa bane suke, suna da 'yan baranda da za su sai su ba wannan makami, su ba wannan, ku je ku kashe kanku. Saboda haka ba su da wata hanya ta wato halakar da Musulmi kamar jahiltar Musulunci da aka yi.